Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku na New Version kashi na 12. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya a inda muka ji Jamal yana rubutawa Mina wasiƙa. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, amma idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Don neman ƙarin bayani ga lambar mu ta WhatsApp 08037433613, sai ku biyo mu. Yana gama rubutawa ya ninke, ya ɗauki envelope ya sanya a ciki, ya ajiye, ya ci gaba da shirinsa. Zuciyarsa na yi masa zafi. Abin da ya kasa yi tun farko yanzu gashi dole shi ya yi, wato haƙuri kenan. Dama zai yi haƙurin? Shafa sumarsa ya jingina kansa da bango, wasu hawayen tausayin kansa suka zubo masa. Wayarsa da ke saman bedsheet ta ɗauki rurin neman agaji. Ya kai hannu ya ɗauka, ganin lambar amininsa Usman. Ya ɗaga a sanye ya kara a kunnensa ya ce, "Kai muke jira, bara kowa ya hallara." Iska ya furzar, ya ajiye wayar, ya ɗauki jakarsa ya saɓa a bayansa. Ya ɗauki gun ɗinsa da duk wani abu da ya san zai yi masa amfani ya fito har ya nufi barrack, ya yi wa Jibril umarnin kaisa ga mahaifansa. Cikin sa'a ya ishe su a gidan. Duka Baffa ne ya amsa gaisuwarsa, ita kam Gwaggo fushi take yi da shi. Cikin raunin murya yake roƙon yafiyar iyayen nasa. Duk da cewa Baffa bai yarda da nadamarsa ba, domin ya fi kowa sanin zuciyar Jamal. Yana zuwa ya zauna, allurarsa ta faɗa masa ƙarya zai iya canza lissafinsa. Amma bai jisga shi ba, ya ce masa babu komai, Allah ya yafe mana baki ɗaya, kuma ya tsare ya bada sa'a. Ita ko Gwaggo ko kallonsa ba ta yi ba, ƙarshe ma tashi ta yi ta bar masa gurin, ta nufi cikin ɗakinta. Shi ma bai takura ba, ya san fushinta na lokaci ne, nan da kwana 2 za ta sauka da kanta. Haka ya fita sai da ya biya gidan su Mina, ya ba ma gateman envelope ɗin, ya ce ya ba Mina hannu da hannu, sannan ya tafi yana mai waiwayen gidan. Ji yake kamar ya rabu da dukkan farin cikinsa. Zuciyarsa ya dafe, maganganun Usman a lokuta da dama suna dawo masa. Ka nisanci haram kuma ka yi haƙurin jiran halal, Jamal, ya fi wannan haukan da kake. Ko ka san rabon da ba naka ba idan ka zaƙe masa kisa yake yi? Kar ka yi mamakin daman Ubangijin da ya fi kowa iyawa bai rubuta kai mijin Mina ba ne, kuma ka san babu wanda ya isa ya canja rubutun in dai ya riga ya rubuta shi a haka. Jamal, kowa ka ga ya samu sai ya kwana yana murna, sannan duk wanda ya rasa zai kwana da baƙin cikin rashin nan da yi, amma kuma ba zai hana gobensa wayewa ba. Shin me ya hana ka fahimtar haƙuri shine yake share hanyar zuwa ga rabo, kuma kusantar haram ba ta sanya ka rayu da son ranka ba, sai ma nesanta ka da take yi da halal ɗin. Ka bar Mina ta rayu da mijinta idan kana da halattaccen rabo a jikinta. Allah zai hukunta zuwanta gare ka cikin aminci. Wannan maganganun ya kasa fahimta, ya ringa amfani da huɗubar Hakim da ƙawayen Mina Zi da Mabaruka da Fisa, wanda sai daga baya ya fahimci su ma akwai manufarsu a kan Mina da mijinta, shi ne suka yi masa ƙofar rago ya shigar da kansa. Lumshe idonsa ya kwantar da kansa saman kujerar motarsa yana tuno ranar da ya samu kiran baƙuwar namba da ta zame masa hanyar wahalarsa. A lokacin motsa jiki yake, shi ya sa bai ɗaga ba. Bayan ya gama ya yi wanka yana shirin kwanciya aka kuma kira. Bisa ga ɗabi'arsa bai cika ɗaga baƙuwar namba da dare ba. Don haka ya ajiye wayar kawai ya yi kwanciyarsa. Cikin dare ya farka domin yin nafila. Ya kuma ganin miss call tare da text message. Sai da ya yi alwala ya dawo ya yi nafilarsa, da asuba ne ya buɗe saƙon da ya canja rayuwarsa. Ta maishe shi abin da ya zama. Me ya karanta? Kana da damar ceto ƙanwarka kuma kana da damar ƙwace ta daga hannun mugun mijinta. Kar ka yi sakacin da za ta saba da wani namijin ba kai ba, ba mijinta ba. Har yanzu Mina allurar ruwa ce, mai rabo ne kawai zai rayu da ita. Zan so a ce kai ne namijin da zai karɓi budurcinta domin kai ne ka dace da ita. Kewar abokin rayuwa ta sa tana jin za ta iya ba da kuɗi don samun namijin da zai yi mata abin da mijinta ya kasa. Gwari-gwari Jamal, Hisham ba namiji ba ne, ba zai iya ba, ita ma ta gidan nema wa kanta mafita take. Gashi kun kai taku tana neman zama mazinaciya, ko iyayenku su nema mata mafita ko kuma kai ka nema mata mafita. Ƙawar ƙanwarka Zi.
Tun daga wannan rana komai ya ƙwace masa. A lokacin ya so iyayensa su fahimce shi, musamman da ya je gida ya tarar da Mina ta zo. Ya so bugar cikinta ya ji dalilin yajinta, amma fir ta ƙi sanar da shi. Ita dai abu ɗaya take faɗa masa: shekara 2 ta iya haƙurin da za ta iya. Idan mutuwa ake, ita ma tana son ta mutu. Idan ta ci gaba da zama a gidan za ta hallaka, za ta rasa imaninta. Da wannan ya sanar da iyayensu abin da aka sanar da shi, babu wanda ya ɗauki abin da muhimmanci. Haka suka mayar da ita ga mijinta. Lokacin ne kuma suka samu damar sake waya. Sometimes yana jin yanayinta a dame. Sai dai in ya tambaye ta, takan ce masa damuwar cikin gida ce. A haka aka kuma ɗaukar wata shekara guda. A lokacin ne kuma ta yi boran da auren ya jijjiga da ya kusan mutuwa, kowa ya kasa fahimtar ta. Zuwa lokacin ya san komai da ke matsalar Mina, domin har hirarrakinsu da Zi da tafiyar da ita cikin ƙawayenta da halin da filin yake sanya ta ake turo masa. A lokacin ta yi rantsuwar in dai aka ƙi barinta ta bar Hisham, sai ta nema wa kanta mafita. Duk yanda zai yi ya yi ta, duk yanda za ta gane ta kasa fahimta. Shi kuma Allah ya jarabce shi da rauni akan damuwar Mina. A wannan lokacin ne ya same ta a ɗakinta na gidan Baffa. Ana tsaka da rigima ya yi mata yadda take so, duk kuwa da ƙarfi ya sa a lokacin kusan fyaɗe ma ya yi mata. Amma ta yi accepting domin ta ji abin da take son ji daga shi har ita. Wannan ranar kuka suka yi tun da yake bai taɓa sha'awar aikata zina ba. Yau shi ne so ya ja shi ya aikata da ƙanwarsa kuma matar waninsa. Wannan abu ya jima bai goge a ransa ba. Da wannan dai da ƙyar ya lallaɓa ta ta koma gidanta, shi ma da ke Abujan yake zaune. Tun daga wannan lokacin ne kuma suka kasa haƙura da juna. Kullum suna manne suna laluba juna, amma ta ƙi sake ba shi damar shigarta. Abin da take faɗa masa kada zunubin ya yi yawa, shi ma bai son ya zaƙe, shi ya sa bai takura mata ba. Firgigit ya dawo hayyacinsa, ya zuba idanunsa da suka kaɗa suka yi ja kan Uthman, hurhuɗu yake kallon kowa ba tare da ya gane kowa ba. Ya fito daga motar, wani baƙin jiri ne ya ɗebe shi ba tare da kowa ya lura ba, ya yanke jiki ya faɗi. Mina kuwa ranar yini ta yi cikin wani matsanancin farin cikin da bata taɓa kasancewa a cikinsa ba. Tana zaune da Sham ɗinta, ga Nu'ayyam ɗinsu a gabansu. Ya dame su da ƙiriniya, tabbas ta so tafka kuskuren da ta fara tunanin rabuwa da mijin da ba za ta kuma samun madadinsa a duniya ba. Mijin da ko a aljanna ka same shi matsayin mijinka, ka gama dacewa. Kwanciya ta a jikinsa, ta kama gemunsa, ta buɗe sexy eyes ɗinta a kansa ta ce, "My Sham." Dawo da hankalinsa ya kanta, ta lumshe idonta ta ce, "Yaushe za a ɗaura?" Murmushi ya ɗora bakinsa saman nata, ya tsotsa sosai, sannan ya zare ya ce, "Kin ƙosa ko?" Ɗaga masa kai ta ya ce, "Okay, ko mu ɗaura da kanmu ne?" Buɗe bakinta ta tana dariya, ya ce, "Yes my son, na fi ki matsuwa fa, Allah ji nake kamar na yi miki fyaɗe." Dariya ta yi masa ta ce, "Ni ma ina jin hakan, ba don kar ka min faɗan ba, da na nuna maka wani abu." Riƙe hannunta ya ce, "Kuma gashi sai kin nuna min." Noƙe kafaɗa ta ce, "Zan nuna maka sai nan da sati ɗaya, tunda idan an ɗaura goben ma ba tarewa zan yi ba. Sai nan da sati ɗaya, zuwa lokacin na gama shirye-shirye na." Banza ya mata, ya tashi ya ɗauki Nu'ayyam ya fice a falon. Ita ma ta tashi suka fita. Ramla ƙanwar addanta da bata wuce shekarunta ba suka tafi gurin lalle. Ba su shigo gidan ba sai dare, suna shigowa suka kwanta. Bayan sun yi wanka, sun yi sallah, sun ci abinci, a kuma lokacin ne Adda ta shigo ta bata takardar da mai gadi ya bata, ya ce Jamal ne ya ce a bawa Mina. Yi ta kamar ba za ta karɓa ba, haka dai ta daure ta karɓa ta ajiye a gefen filo ɗinta. Tana jin yadda jikinta ke tashin ƙamshin turaren da ta fara aiki da shi tsakanin jiya da yau na turara jiki. Musamman take son yin gyara don burge mijinta, sai dai ta ga kamar ba zai ba ta dama ba. Wayarta ta ji tana ringing, duba ganin video call ɗin Hisham ya sa ta murmushi. Ta ɗaga tana gyara kwanciya ta ce, "Gwauro, ina matarka kake kirana da wannan tsohon daren?" Lumshe idonsa ya buɗe su can ƙasa. Ya sanya hannunsa daidai bakinsa ya nuna mata ƙirjinta, ta harare shi tare da maƙale kafaɗa, ya girgiza mata kai tare da yi mata kalar tausayi da fuska. Ta yi murmushi tare da yi masa nuni da ƙasa saitin wandonsa. Ganin ya yi ƙasa da wayar yana shirin yin ƙasa da wandonsa, ta yi maza ta danna rejecting tana haki. A kwana biyun nan ta fahimci Hisham iskanci ya ƙaro, idan ya baro gidansa da safe ya zo gidansu da ƙyar take ƙwatar kanta. Ita wannan aure gara a yi a ɗaura kowa ma ya huta. Kafin Hisham ya yi mata ciki a ɗakin Adda ta shiga uku. Ƙit ta kashe wayar gaba ɗaya don ta san sai ya kuma kira.
Hakan ne ba ta damar kwanciya har bacci ya fara ɗaukar ta. Ta tuna da takardar da Adda ta kawo mata, ta tashi da sauri gabanta na faɗuwa. Ta ɗauka ta buɗe, ganin dogon rubutun da ke jiki ne ya sa ta nutsuwa ta fara karanta shi. Tsaf zuciyarta na karyewa tana tunanin dalilin rusunarsa da wuri haka. Wato ya ga Allah ba wasa ba, ya kuma fahimci a yanzu ba rayuwarta take so ba, rayuwar ɗanta da uban ɗanta take so ta ga ta yi ƙarko. Murmushi ta ta koma ta kwanta sosai. Kalamansa sun ba ta tausayi, amma zuwa yanzu tana ƙoƙarin kai zuciyarta inda Hisham ya kai ta ne. Tana jin a ranta babu wani abu da zai iya canza shi a matsayin da Allah ya aza shi bisa kai. Tabbas babu inda za ta haɗa Hisham da Jamal. Ita kam yanzu tausayinta gaba ɗaya ta tattara shi ta ba da shi ga wanda ya yarda zai rayu da ita a kowane yanayi. Hisham mai rauni a farko, jarumi a ƙarshe. Mantar da kanta maganganun Jamal ta yi ta hanyar hasasho kyakkyawar rayuwar da take fatan su shimfiɗa da Hisham. Matsayinsa na gwarzanta, lumshe idonta ta yi tana hango ta kwance a wannan faffaɗan ƙirjin nasa yana sarrafa ta. Da wannan baccinta mai daɗi ya ɗauke ta, ba ta san gari ya waye ba sai da Ramla ta tashe ta. Ta shiga bayi da sauri ta yi alwala ta yi sallah, tana jin yadda gidansu yake cike da mutane. Wai ashe Adda da Abba biki suke shirin yi, ita kunya ma suka bata. Bata ƙara tsinkewa da lamarin auren ba sai da azahar da 'yan ɗaurin aure suka zo daga Abuja don taɓara irin ta Daɗi da Mamma, har wani sabon lefe suka yi wa Mina wanda har ya ci uwar na aurenta na farko. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren a masallacin Alfurƙan. Wannan ɗaurin aure wajen Hisham kamar shi ne aurensa na farko. Murna ya kasa rufe bakinsa, duk wanda ya miƙa masa hannu sai ya yi wa Allah godiya tare da manyan kyaututtuka ga masu rabo. Amarya na zaune a ɗaki kiransa ya shigo, ta ɗauka, jikinta duk ya yi sanyi. Ta kara a kunnenta, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "An ɗaura Mina, na gode da Allah ya kusantar da ni a matsayin mijin da ya halicce ki dan ni. Ina godiya da wannan karramawa taki gare ni. Ki zama cikin shiri, yau za mu wuce Saudiya, za mu yi umara, mu yi azumi a can, mu yi hajji, sai mu wuce Kanada." Tun da ya fara maganar hawaye ke zuba a idanunta wanda ta rasa na me. Ita dai ta san ba ta baƙin ciki da auren Hisham, amma kuma ta tsinci jikinta da ɗaukan wani irin sanyi da ko a aurenta na farko ba ta ji shi ba. "Baki ce komai ba," ya faɗa da muryarsa da take tayar mata da tsikar jiki. Cikin sanyin jiki da murya ta ce, "Amma Hisham." Sai kuma ta yi shiru, ya sake kwantar da kansa ya ce, "Na san me zaki ce, duk na ji lissafinki, Mina, ki yi haƙuri. Wallahi ba zan iya barin ki ki ƙara kwana ɗaya a gidanku ba. Tunda Allah ya kira ni na amsa, dole na zartar, ki bi ni Mina. Ba irin rayuwar da muka yi a baya za mu yi yanzu ba. Kuma ni duk ki bar gyaran ki, in ce da ni ne na buɗe kuma tunda na fita ba wanda ya shiga. Okay, in dai kin yarda da kanki, ki zo mu ɗora kawai a ibada. Kawai abin da nake buƙata juriya har ki saba da mijinki ke kaɗai har abada." Bai jira cewarta ba ya ajiye wayarsa ya ƙarasa suka sake gaisawa da su Abba. Baffa ya ja shi gefe ya ƙara ba su haƙuri akan abubuwan da suka faru tare da yi masa alƙawarin insha Allahu komai ya wuce har abada. Nan ne yake faɗa wa Baffa bizar su tana hannu zuwa Saudi, amma ya ga kamar Mina ba ta da ra'ayin tafiya yanzu. Ai kuwa Baffa ya ce uban me za ta zauna ta yi, yanzu zai je sallarin ya sa ta ta shirya, shi ma kuwa ya ce bari ya yi wa direbansa magana ya zo su tafi tare. Haka suka silale suka bar Abba da Daɗi suna tattaunawa akan kasuwancinsu suka nufi sallare. Amarya na tsakiyar dangin uwa suna ta zolayarta. Da ke duk dangin ɗaya ne suna ta mata tsiyar ba ta yi halacci ba, ta ba wa amana kunya, ita dai jinsu kawai take, cike take da fargabar abin da Hisham ya faɗa mata. Wai juriya yake buƙata, to ta me? Ba ta da mai ba ta amsa sai shi, sosai gabanta ke faɗuwa idan ta hasaso yadda suke ƙarewa a gado idan Hisham ya ritsa ta. To ko juriyar da yake nufi kenan. Cikinta ne ya ba da wani ƙugi kululululu lokacin da ta ji muryar Baffa yana ƙwala mata kira, faɗi yake, "Aminatu, wai ina Aminatun ne, ko ba ta gidan? To ko ma ina kike, fito maza, 3 ta wuce kuma 4 jirgin ku zai tashi zuwa birnin Jidda. Yo in ban da sakalci ƙaniya agogo a dangi, me za ki yi a nan ɗin bayan kin riga kin koma ikon mijinki?" Kallon juna suka yi da Gwaggo da Adda, ta kuwa zabura ta shiga bayi, sai Gwaggo ce ta ce da Baffa ta shiga bayi yanzu za ta fito. Zama ta yi jikin ƙofar, haka kawai ta ji zuciyarta ta karye, wasu hawaye suka shiga zarya a kuncinta da ta kasa tantance dalilinsu. Babban abin da yake sanyaya mata jiki da wannan lamarin, sai ka ce ba Hisham ne uban Nu'ayyan ba.
Yaro wata 8 a raba shi da ita, a cire shi a nono, in ji Momma. Idan za su zo umarar azumi za su taho musu da ɗansu. Ita kan abun bai yi mata daɗi ba, zuciya ta ɗa da mahaifi, tausayin yaron take ji yadda zai rayu bayan ya yi mata wani irin sabon da bai yarda da kowa ba sai ita, sai ubansa da ya fara sabawa da shi cikin sati guda. Taɓa ƙofar da ta ji ana yi ne ya sa ta tashi ta wanke idanunta ta buɗe. Gwaggo ta riƙo hannunta ta ce, "To me kuma na kukan? Hisham ɗin canja miki aka yi ne, Mina, ko wani sabo ne ba wanda kika saba da shi ba?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Gwaggo, Haidar fa." Dariya duka suka yi har da Hajiya Ruƙayya yayar Hisham ta ce, "Ikon Allah, Mina, haka kike? Haba ke kuwa, abin ai sai yi wa Mamma yawa. Kin ɗauke mata auta kuma ki ɗauke mata je kallonta saboda miji. Mina wannan dama ai tun kafin ubansa ya balaga ya kyautarwa da Mamma shi. Yanzu za ku je ku fara nemo naku. In Allah ya sa makusancin rabo ne, ku dawo mana da tagwaye, don wannan zumuɗin na ɗan uwana da tabbacin akwai abin da Allah ya nufa a cikinsa." Tana maganar Gwaggo na share mata hawaye, ta zura mata hijabi ɗinta mai haɗe da niƙab wanda sunna ce ta gidan Hisham. Takalminta da jakarta Hajiya Ruƙayya ta ajiye mata ta saka, ta feshe ta da turarurruka. Turoli biyu aka yi mata, ɗaya turarurruka, ɗaya kayan bacci da magungunan da Gwaggo da Hajiya Ruƙayya da Mamma suka haɗa mata tun saura kwana 3 ɗaurin aure. Anti Ruƙayya ke sa ta tana tsarki da wani ruwa da wani sabulu. Bayan ta gama takan ce mata ta shiga cikin wani ruwan mai ɗumi ta zauna. Wannan duk aikin Mamma ne, ta zage ta shirya wa ɗanta matarsa yadda zai huta sosai. Wai a haka ma dan ba su san shirin Hisham ba, sai yau da safe yake faɗa musu shi fa an ɗaura aure, zai ɗauki Mina su tafi umara. Da wannan suka isa inda hamshakiyar motar take faki, aka zuge ƙofar, Hajiya Ruƙayya ta shigar da Mina ta zauna, aka kuma zuge motar, ta zagaya inda yake zaune a gefe ta ce, "Na gama aiki na, ɗan uwa." Murmushi ya riƙe hannunta ya ce, "Na gode masoyiya, za mu yi miki takwara in Allah ya ba mu baby girl." Murmushi ta yi ta ce, "Wai haka ƙanwata?" Ita dai Mina babu bakin magana sai ajiyar zuciya da take saukewa. A hakan motar su ta shilla zuwa Airport Road. Suna zaune zaman kurame, kukan nata ci masa rai yake. A karo na farko tun bayan yayewar damuwarsu ta baya da Mina take kuka don wani abu da ya shafe shi. Kasa jurewa ya sanya hannu ya saƙalo hannunta cikin nasa, ya sa yatsanta tsakiyar hannunta ya fara murzawa a hankali. Yana jin yadda ta fara sauke ajiyar zuciya a hankali, ya ringa hillatarta har ya janyo ta ta kwanto da kanta a kafaɗarsa. Ta sanya hannunta ta saƙale ƙugunsa tana ci gaba da kukanta a hankali cikin wani yanayi na azaba. A cikin jikinsa wani shock yake ji a dukkan gabansa. A hankali ya furzar da iska, ya ɗago fuskarta ya ɗage mata niƙaf ɗin, ya sauke ajiyar zuciya tare da dasa bakinsa ya fara lashe hawayen wasu suna gangarowa. A hankali ya ce mata, "Na ɗauka lokacin kuka ya wuce son. Don Allah ki bari, mijinki patient ne, kar ki ƙarasa ni. Zuciyata zafi take da kukan nan naki." Wannan ne dalilin da ya sanya ta haɗiye kukan nata. Suka isa airport, babu ɓata lokaci jirgi ya lula sararin samaniya tana lafa a jikinsa. Daga ƙarshe ma saboda kukan da ta yi ya sanya mata ciwon kai, bacci ta yi a jikinsa ba ta san me ke tafiya ba. Sai da ta ji ana tsotsar lip ɗinta, ta sani tashinta yake sanyi, ta buɗe idonta, ya sakar mata murmushi ya ce, "Mun zo, sai masauki." Suna isa masauki ta ga sabon salon iskanci, Firya barta ma ta yi wanka yaƙi, wai sai dai su yi tare. Ita kam tun da take bata taɓa jin kunyar halitta irin yadda Allah ya jarabce ta da kunyar Hisham a yau ba. Shi kuwa ta lura ta ɓara ya ƙaro kwas kwata-kwata ya ƙi barta. Da ƙyar suka gama wankan lafiya suka yi sallah, ya fito ya nema musu abin da za su ci kasancewar dare ya fara nisa. A nan zan dakata masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya.